Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises.
Tanimun Magaji.
An yi amfani da faifan A Yi Mana Aure na Auta MG Boy a wajen numfasawa a cikin wannan littafi.
Tanimun Magaji.
Da fata za a yi mana lamuni.
Tanimun Magaji sashi na 7.
Ba sammatarsa, me haka ke nufi? Karfe 9 na safe daidai DSP ya isa gonar Baddabami, kai tsaye ya wuce zuwa wurin matambaya. Duk wani babban ɗan sanda ya san da wurin, na akan kai kangararrun 'yan ta'adda a tambaye su. Komi girma da kahuwar ƙato ka gan shi yana kuka da hawaye na zubo masa sharaf-sharaf, habawa wajen bindiga wane ƙyastu. DSP ya gaisa da shugaban sashen, sa'annan suka shiga ɗakin bincike tare da shi. Kun fara tambayar su kuma me ake ciki? Mun fara tambayar su dalilin da yasa suke bin ka. To me suka ce? Sun tabbata Tanimu bai mutu ba, suka ce kai ne wanda ka yi masa ganin ƙarshe kafin motarsa ta rafi icce, don haka suna tsammanin za ka kai su inda yake. Shaggu, amma kuwa sun yi tunani wanda ke da ƙanshin gaskiya a cikinsa, sai dai ba haka abin yake ba. Kuma sai kuka tambaye su me, kuma suka ce me? Muka tambaye su idan sun samu Tanimu me za su yi da shi, ba su yi magana ba sai da aka fara gasa su suka fara jin jikinsu na ƙauri, sa'annan suka amsa tambaya, an sa su kashe shi ne. Amma da muka tambaye su wa yake son kashe masa Tanimu, shi kenan suka ƙi ba da kai, har yanzu ba su faɗi wanda ya sa su ba. DSP Ɗanjuma da sauran matambaya suka isa ɗakin tambaya. Dogaro da Duhu na zaune kowane akan kujera, an ɗaure hannuwansu a kafaɗun kujera, ƙafafunsu kuwa an ɗaure su a ƙafafuwan kujera, an jera su kowane ya ba ɗayansa baya. Ku su kowane ya dubi ɗan uwansa. Da aka yi musu haka, DSP ya dubi Zogaro ya ce, muna so ka faɗa mana wanda ya sa ku kashe masa Tanimu cikin ruwan sanyi ko da tsiya. Ba kuwa zan sake tambayar ka domin na sani ku ba da ƙiƙai ba ne, zan ɗauka da gangan ne kuka ƙi amsa tambaya. In haka ne kuwa sai in yi maku aikin ganganci. Ya juya gun Zogaro ya ce, wane ne ya sa ku kashe Tanimu? Zogaro ya cire haɓarsa sama, wai shi da kakki ba zai ce komi ba. DSP Ɗanjuma ya juya gun Duhu ya yi masa irin tambayar. Duhu bai ko ɗago kansa ba, dukkan su sun ba shi kunnen uwar shegu. Zogaro ne babba, don haka a ɗebo aka yi farfarcinsa domin ya san da gaske muke yi ba da lalama ba. Da cewa haka sai wani ɗan sanda mai riƙe da filaya ya kamo babban farcin Zogaro ya ce, babban farce ya fi dacewa domin shi babban farce babu shi ba kaɗi ba yanka, babu abin da mutum zai iya riƙawa ya yi amfani da shi. Kun gani ba zai iya riƙa bindiga ba balle ya yi harbi, saboda haka wannan aka yi farfarcinsa ta fi daɗin ɗiba. Ya kamo farcin Zogaro ya sa filaya ya kama akaifa ya tasga da ƙarfi ya ciro ta, jini ya bulbulo ta inda ya cire akaifar. Zogaro ya toma amma a banza domin ɗore yake a kujerar tamo irin ɗorin da akan yi wa ragon yanka. Ya yi wata irin kuwa wadda ta tsorata Duhu, wanda idanunsa suka fito kwata-kwata, ya fara raki kamar ya yi kuka. Wannan ita ce rana ta farko da ya ga ubangidansa ya yi raki, haka kuwa na razana shi, bai taɓa tsammani akwai abin da zai karya Zogaro ba. Ɗan sanda mai riƙe da fulaya ya ce, yallaɓai, yanzu sai a cire wa Duhu tasa idan bai yi bayani ba, sa'annan a dawo gun Zogaro, haka za a yi ta yi sai an ɗebe su duka. Haba, ci gaba da aikinka, gyara wa Duhu zamansa, ai ka ga Zogaro don rainin wayo wai har da ƙyallowa yake mana, kamar ba shi ya yi mana izini mu ɗebe akaifar ba, don Allah kama Duhu, hanzarta. Ɗan sanda ya kama babban farcin Duhu zai aza filaya kenan, Duhu ya karya ya ce, dakata, zan faɗi, zan faɗi. DSP Ɗanjuma ya cira ɗan sanda hannu yana tsaida shi ya ce, dakata. Yana dubin Duhu ya tambaye shi, Duhu, wane ne ya sa ku kashe mashi Tanimun Magaji? Duhu na ciccika idanunsa tuturu yana kallon filaya ko kyaftawa bai yi ba, ya ce, Alhaji Guza ne. DSP Ɗanjuma ya yi ajiyar zuciya, bai zaci amsa za ta zo da sauƙi, amma kuma wannan azaba tana iya karya ƙato komi tulinsa. Duk da haka, domin ya ƙara samun tabbaci daga Duhu, ya sake tambayarsa a wata dabara ya ce, wataƙila kana son ka shafa wa Alhaji Guza kashin kaji, me ya haɗa shi da ku da har zai sa ku kashe masa Tanimun Magaji?
Ba ƙazafi nake masa ba, shi ne mai gidanmu, shi ya samu sabbe ne, faɗa masa gaskiya mana, don me za mu rufa mashi? DSP Danjuma ya fidda hoton na'urar da aka dafa a motar Tanimu ya gada wa Duhu ita. Cikin wata murya mara nasiha da kuyari ya ce wa Duhu, ku ne kuka ɗaura wannan na'ura a motar Tanimu domin ya hatsari? Cikin saduda Duhu ya ce, i mu ne. A ina kuka samo wannan na'ura? Mai gida ne ya ba mu kuɗi na sayo kayanta daban-daban na haɗa ta, kuma muka je ƙauyensu a cikin dare muka kalaka ta a motarsa. Idan dai mu ne ka bi a wannan dare, to da mun yi kicibis, kashe ka kuwa za mu yi, don yin haka shine umarninmu. Sa'annan ɗawainiyarka ta tabbata mana za ka iya kai mu inda Tanimu yake, daga nan sai mu kashe ku. Sai ga shi ba ku samu yadda kuke so ba, cikin ikon Allah na ya faci a tayar mota ta, ban isa wurin ba. Ba matsala, faɗa mana inda ka sayo kayan ko don mu tabbata maganar ka. Na sayo su a kantin kayan tafiya na Makil, kanti mai lamba 630, layin ƙananan motoci a shiyar sayar da kayan mota na Zodoriro cikin garin nan. Ba a yin sata inda ke da mai gadi, ba a tuhumci mai gadi ba. To kuma ba mu ji labarin mutuwar mai gadin motar Tanimu ba, duk da akwai su. Wane ne ya kawar muku da kai a nan Baduwa ko a Sakki kuka aza na'ura a jikin mota? Sunansa Guntu, ɗan banga ne a Sakki. DSP Danjuma ya yi murmushi ya ce, na gode Duhu, Allah ya sa alƙali ya yi maka hukunci mai nasiha, wanga goyon baya da ka bashi. To amma har yanzu da sauranku, na sani ku ne yaren Guza tsawon lokaci, don haka ba shakka ba wannan ne kawai aikin kashe wani da kuka yi wa Alhaji Guza. Wa kuma ya sa ku kashe masa baicin yanzu? DSP Danjuma ya tambaya. Ni shi kaɗai na sani. Ƙarya kake yi, to amma ka yi ƙwazo, kuma ga alama ba kai ne za ka kashe Tanimu ba in kun same shi da rai. Ya ce haka yana dubin Zogaro dubin kyama. Idan na ga sakamakon binciken bindigar da muka samu a jikinsa. Ya gudu Zogaro ya ce, zan dawo in yi maka tambayoyi kafin lokacin a ɗan ƙona min shi ya yi min taushi yadda zai ji sauƙin yin jin tambayoyi na. Ina so ka yi hattara saboda ya saba kashe 'yan sanda, kada ganwo ya birkice da dami. 'Yan sanda mai riƙe da filaya ya ɓata fuska kamar wanda ya sha mur, ya ce, yau kuwa wallahi za ka gwammace ba kashe ɗan sanda ba. DSP Danjuma da Sufeta Ɗanladi suna binciken na'urar Duhu, suna a kantin Michael. DSP ya ba yaron kantin hoton su Duhu, ya gwada musu Duhu ya ce, ka san wannan mutum, me kuma ka sani game da shi? Yaron ya dubi hoton da kyau ya ce, lalle yallaɓai na san shi, ya sayi kaya a kantin nan kwana 2 da suka wuce. Madalla, kun ba shi receipt? Eh, an ba shi receipt. Yaron ya juya gun yarinya ya umarce ta ta kawo masa kofi na receipt da ta bayar, kuma ya yi mata bayanin irin kayan. Ita kuma ta duba receipt ɗin cikin cinikin shekaran jiya, da ta ga cinikin sai ta ma jawo cefanen Duhu da ya rubuta da hannunsa. Ta soka shi cikin littafin receipt ta miƙa wa yaro, ya duba littafin ya ce, ashe ma yallaɓai ga rubutun cefaninsa bai karɓa ba, ya miƙa wa DSP su. DSP Danjuma ya yi murmushi ya ce, kun shiga hannu ba makawa. Ya sa wayarsa ya ɗau hoton receipt da takardar da Duhu ya bari, sa'annan ya ɗauki duka dungun littafin receipt ya ce, mun gode, za mu tafi da waɗannan sai nan gaba za a mayar muku da su. Idan akwai wani ƙarin bayani da muke buƙata za mu biɗe ku. Shi da Sufeta suka shiga motar su suka koma ofis. Wannan ya taƙaita mana bincikenmu, yanzu sai mu tattara dukkan binciken, zan yi wa kwamishina bayani su. Haka na nufin mun kawo ƙarshen wannan bincike kenan? Sufeta Ɗanladi ya tambaya. A'a, amma mun kawo wani gaɓarsa mai fidda jaki daga doma. Wato ina nufin an rage zango. Duk abin da ya rage na Guza ne shi da lauyoyinsa. Da waɗannan hujjoji Guza baya da mafita, bisa dukkan alamu ƙaryarsa ta ƙare. Yanzu ka koma ofis ka shirya mota da za ta tafi Sakki ta ɗauko mana Guntu ɗan banga, ka aje shi a maƙargama. Idan na fito daga gun kwamishina zan yi bayani. Daidai yallaɓai. Sufeta Ɗanladi ya sara ya fita. Da fitarsa DSP Danjuma ya buga DPO Sakki yana umurtarsa da ya kama ya tsare Guntu ɗan banga, zai aiko da mota a kawo masa shi nan hedikwata. Guntuwar gaba ɗan banga kake nufi kenan yallaɓai? Haka ne sunansa? Haka ake kiransa a nan Sakki. Wada ne wanda bisansa ya fi daga kunkuru zuwa ƙasa tsayi.
DSP Danjuma ya fahimci DPO Sakke na son ya san dalilin kamawa da tsare Guntu babu rubutaccen umarni, ya ce, to shi dai ne muna tuhumar sa da sakaci da aikinsa wadda ta jawo sanadiyar Tanimu ya yi hatsari. Sufeta Ɗanladi zai zo ya taho da shi. DPO Sakko ya ce, to daidai, yallaɓai sai ya zo. To madalla. DSP Danjuma ya ajiye waya. Bayan kamar awa 1.5, Caji ya shiga ofishin kwamishina. Yanzu ya saba da shiga da ficen DSP, don haka ya sara ya ce, DSP Danjuma ya zo sa, ce masa ya shigo, in ji kwamishina. Caji ya sara ya juya ya sake sarawa ya yi maci zuwa ga ƙofa ya buɗe ta ya fita. Ba da wata jimawa ba sai ga DSP Danjuma ya shigo yana murmushi. Ya samu kwamishina akan wata dara ya sara kuma ya dubi dara ya ce, yallaɓai, ai wannan dara ta ƙare, ko da yake na ga yanzu ka fara ta. Eh wallahi yanzu na fara, ai wannan dara tana da shiga rai kamar wanda bani da aiki, gashi na ɗauko ta ina yi, amma ƙwallo da kai wai har ka ga darar ta ƙare ko yaushe ne ka koye ta, ka ƙware kamar ni har kake gani ta ƙare? Gidan nan kaf akwai wanda ya iya wannan dara fiye da ni? To tun da ka ce ta ƙare, ga ta nan ka ƙare ta mu gani. Saɓa. In ni ne sai in kwaɗaita maka sarauniya ta kamar haka. Sai ya ja sarauniyar ya aza a gefen da gidan kwamishina zai ci, saboda kuɗayi ko don dole za ka ci sarauniya ta da gidanka, in ba haka ba zan ci gidanka, kuma ina da sauran illa a kanka. Da ka ci ɗegiya sai in sa birdena a nan ya gudu wuri in tsare sarkin karshi. Haka baya da mafita ga wannan hari, ba za ka shiga nan ba, mallami na na hararka, kuma ka yi wa kanka shinge a dama da hagunka. Ka ci sarauniyata, ni kuma na ci sarkinka da yaƙi kuma ya ciwu. Na yaudare ka da sarauniyata, amma alhamdulillahi na ci sarkinka da duk abin da ya mallaka. Sarauniyarka ko? Yallaɓai, sai ka ɗora min aure da sarauniyarka tun da ka kashe tawa, ko baka yarda ba yanzu sadaka ta ce. Kwamishina ya dubi dara kamar yadda DSP Danjuma ya tsara ta, ya kama haɓarsa yana murza yana tunani. Wannan yaro fa ya yi dara mai kyau, tsammani na na fi kowa iya wannan dara a gidan nan, amma ga yaro yanzu ya kasa ni. Ransa ya ɓaci, ya sa hannu ya wargaje dara ya ce, aikin banza, yanzu yaro ya kasa ni. Ya tadda kai ya dubi DSP ya ce, kai ashe ko da ma ka iya wannan dara ka ɓoye min, kai DSP kake ko me? Zan ci hilaniyar ka fa, ka ga yaro da tsokana. DSP Danjuma ya kame ya ce, tuba nake sa, maganar banza, idan muka gama da Alhaji Guza ka dawo nan da ƙarfe 5 mu azani da kai sai na rama. Idan na rama jangar ka kenan, idan ban rama ba kayi biyu babu. Na yarda sa, amma a sa wata jangar ba dai wannan biyu babu. Ina ma ka ce wani abin da zan kai gida ga matata. To na ji, yanzu me ka zo min da shi? Na zo maka da babban albishir sa. DSP na murmushi ya ce, yaushe kake so mu kama Alhaji Guza? Lalle kam shi ne albishir, zauna ka bani labari. DSP Danjuma da kwamishina suka zauna. DSP ya yi masa bayani dalla-dalla tare da bashi hujjoji. Lalle mun gama da Alhaji Guza, ba zai taɓa fita wannan husuma ba. Kwamishina ya sa fara'a a zuciyarsa, yana buga farar a tebur cikin tunani. Can ya ɗauki waya ya buga mataimakin sufeta janar ya sanar da shi abin da zai yi. Mataimakin sufeta ya yi masa izini muddin hujjojinsa ƙwarara ne, in ba haka ba ya fidda tsammanin hukumar 'yan sanda za ta kare shi. Wai ya kamata ya sani ba zai ba ƙungiyar KKK dama tunƙaho da matsayinsu na siyasa tunda 'yan bakar adawa ne, don haka ya ci gaba don tsabtace siyasar ƙasa. Kwamishina ya yi godiya ya ajiye waya. Kamar yadda ka ji, hedikwata ta ba mu goyon baya bisa hujja, muna kuwa da hujja. Don haka da ƙarfe 5 za mu je wajen gwamna in yi masa bayani. Na ji labari Alhaji Guza zai yi la'asar a gidan gwamnati, zai gana da gwamna. Ina so da ya fito ka biyo shi zuwa gidansa. Dama ka baro ɗaya motar ku garkarsa. To daga nan ku zuwa sai motar ta tare masa ƙofar shiga, kamar shi ma yana son shiga gidan kenan. Da kun rutse shi haka, sai ka gayyace shi da ya biyo ku ku kai shi Baddabami. Ban son kowa ya san yana can. Gobe da safe za mu maka shi a kotu, mu tuhumce shi da waɗannan kashe-kashe. A wannan lokaci ina tare da gwamna ina yi masa bayanin abin da ya sami Alhaji Guza. Zan shawarci gwamna da ya tsame hannunsa daga sha'anin Alhaji Guza. In kunne ya ji jiki ya tsira. Ko dai gwamna ya ji labarin kamun Alhaji Guza a lokacin da zai iya yin wani abu ba kuma zai yi faɗa da ni, aikin gama ya gama.
Yau da ƙarfe 7 ka sa a yi hira da Tanimu a gaban 'yan jarida domin kowa ya san bai mutu ba. Daga nan sai ku raka shi gidansa a nan Baduwa ko Saki, duk inda yake so. Ku bar shi da waɗannan 'yan sandan farin kaya har a gama zaɓe. Shi kam kakarsa ta yanke saƙa. Gobe Laraba za mu maka Alhaji Guza da yaransa kotu. Ka gane wannan jadawali ko? DSP Danjuma ya miƙe tsaye ya ce, "Yes sir, ina biɗar izini in tafi in shirya wannan kamu da ganawa da 'yan jarida. Mota biyu nake buƙata da direbobinsu da 'yan sandan kwantar da tarzoma guda takwas da ofisoshi biyu har da ni, 'yan sanda guda 12 kenan. Ina biɗar izini, sir." An baka izini DSP, kuma ka kawo wannan fayil yanzu yanzu a sa maka hannu, kuma ka tabbata ka shigar da rahoton wannan kamu tare da yin bayanin mataki na gaba da zarar kun garkame Alhaji Guza duk a yau. Hanzarta DSP, ka garkame sarki, to me ya rage? DSP Danjuma ya yi dariya ya ce, "Yallaɓai, ina mamakin da baka sani ni ne zakara a kwamɓalar wannan dara tsakanin makarantun 'yan sanda na Nijeriya. Don haka ka kula kada wurin ramawa ka rami, in mun haɗu ban yi ma da kyau." Kwamishina ya ɗauko ɗan dara guda ya roƙi ya jefi DSP, "Kai ka cika surutu, fita." DSP Danjuma ya yi murmushi ya juya ya buga kafa ya fita, yana jin daɗin ya shiga ofishinsa yana fara'a. Haka ne gun kwamishina, ransa ya yi fari yana tuna baya, ikon Allah, Alhaji Guza ya shiga hannu, wannan babban goro ne da kowane ɗan sanda zai yi alfahari sa'ad da zan yi ritaya ne na yi babban kamun irin wannan. Ya yi murmushi har haƙoransa suka fito, ya koma kan kujera ya aza hannunsa baya yana lilo. Alhamdulillah, in ji shi, na cika burina, sai ni. Ya tashi tsaye yana dubin dare da ya wargaje, ya yi murmushi ya kama rausaya da kiɗan da kan fito daga bakinsa, buƙatar dare kashi kuma ni na ya kashe. Da shigar DSP Danjuma ofishinsa, nan da nan ya rubuta takarda zuwa ga PRO na 'yan sanda, ya sanar da shi ya gayyaci 'yan jarida yau da ƙarfe 7 da kuma shirya ganawa da Tanimu a gaban ofishin kwamishina. PRO ya bugo ya biɗi ƙarin bayani, shin kana nufin Tanimu Magaji? DSP Danjuma ya amsa masa ya ce, haka ne, kamar yadda ka gani a takarda, kuma ya ajiye waya. Ba a yi minti 30 ba, DSP Danjuma ya kammala rubuta takardar biɗar izinin kamun Alhaji Guza da zai kai wa kwamishina. Ya aza wa Sufeta Ɗanladi nauyin shirya ƙungiyar 'yan sanda da za ta kama Alhaji Guza, don haka ba zai tafi Sakki ɗauko guntu ba, sawun giwa ne ya take na raƙumi, sai ka sa Saji Yahuza ya je Sakki, in ji shi. Mota guda za ta fake a kwanar zaure mai zuwa gidan Alhaji Guza, za su iya tsinkayar zuwansa da sun karya kwana zuwa gidan. Ka sa 'yan sandan kwantar da tarzoma guda huɗu a gidan baya, biyu biyu sun ba juna baya, da direba da kai kuna zaune a gidan gaba. Ku ne za ku toshe bakin garkar Alhaji Guza, ku ne kuma jagabansa zuwa Ɓaddabani. Ni zan jira fitowar Alhaji Guza daga gidan gwamnati. Akwai 'yan sandan kwantar da tarzoma guda huɗu cikin motata, biyu a baya, biyu a tsakiya, ni da direba muna a gaba. Za mu fake can nesa da garkar gwamna, muna jiran fitowar Alhaji Guza. Ƙarfe 5 da 'yan mintoci sai ga motar Alhaji Guza ta kunno kai fitowa daga gidan gwamnati. Suka kama hanya zuwa gidansa. Tare da shi wasu ƙananan motoci ne guda biyu, ɗaya wagon ce, wato mota mara surhewa, tana ɗauke da 'yan sanda biyu masu ɗauke da bindiga da sakataren KKK da ke zaune tare da direba a cikinta. Ɗaya motar ta biyo bayan motar shugaba, wannan motar ta magoya bayan shugaba ne da suka rako shi. A wannan lokaci motar kwamishina da mai masa rakiya suka shiga gidan gwamna, shi kuma DSP Danjuma ya bi Alhaji Guza, ga sunan tafe har ya zuwa kwanar zauren shiga gidan Alhaji Guza. Da tsinkayar su motar Sufeta Ɗanladi ta shiga gaba, zai toshe ƙofar shiga gidan Alhaji Guza. Suka sa kai kamar su ma za su shiga gidan. Motar ta tsaya a haka. Jirgin Alhaji Guza wadda sakataren ƙungiya yake ciki kuma mai ɗauke da 'yan sanda ya tsaya. Nan da nan 'yan sandan biyu da ke cikinta suka fito domin su umarci motar ta janye kuma ta jira a waje don ba sai sun shiga cikin gidan ba. A wannan lokaci motar DSP Danjuma ta rutse ta Alhaji Guza, ya zamo motar Alhaji Guza ba ta iya yin gaba balle baya. Sufeta da 'yan sandansa suka fito, haka ma DSP Danjuma shi ma da 'yan sandan da ke cikin motarsa na tsakiya suka fito duka a lokaci guda kamar abin da aka tsara, amma ko bisa kwarewa ne da sabo. Kowane ɗan sandan kwantar.
Tarzoma ya shirya bindigarsa yana tafiyan wuri, shirye suke su yi amfani da makamansu in halin yin haka ya zo. 'Yan sandan da ke tsaron lafiyar Alhaji Guza suka yi cirko-cirko, sun ga 'yan sandan kwantar da tarzoma, sun sani ba banza ba kuda warki, sun tabbata 'yan sandan ne ke wannan tarewa kuma wani wani ne. DSP Danjuma da Sufeta Ɗanladi ko wani a gefen gambanin motar Alhaji Guza suka buɗe masa don ya fito. DSP Danjuma ya faɗa masa yana son magana da shi, don haka cikin mutunci ya biyo su zuwa ofis. Na farko kenan a cikin rayuwar Alhaji Guza da tsoro ya kama shi. Abin da yake gani a fina-finai yau gashi a fili a kansa. Shekarunsa sun kusa 67, ya tabbata Zogoro ya kasa, rana ta ɓaci masa. Da waɗannan dakarai a wuri me zai iya yi? Ba da wata wata ba Alhaji Guza ya fito daga motarsa ya yi tsaye a waje. DSP Danjuma ya kamo hannunsa ya saci cikin sashen tsakiya da motarsa. 'Yan sandan kwantar tarzoma guda biyu suka rufa masa hagu da damunsa. Kowa ya shiga motarsa, suka rufe suka yi ribas. Motar da ta tare garka ta baro wurinta cikin wata gwanintar tuƙi ta shiga gaba. Motar DSP Danjuma ta biyo baya, ga su haka har ɓadda bani. Sakataren ƙungiya da motar da ta rako Alhaji Guza suka yi fataket can suka komo hayyacinsu, suka yi ribas za su koma gidan gwamnati su sanar da gwamnati abin da ake ciki. Wasu masu kallo a gun suka sa wayoyinsu su ɗauki hoto, amma wasu 'yan sandan farin kaya suka hana su. Ba mamaki yadda 'yan jarida suka ji labarin, amma ba hoto, kuma ba wanda ya san inda aka kai Alhaji Guza. Da zuwan su ɓadda bani, DSP Danjuma ya yi waya da kwamishina ya ce ya kama Alhaji Guza, ya kama Alhaji Guza ɗaki a can. Kwamishina ya gode masa ya kuma yaba aikinsa. A lokacin ne kuma Saje Guza ya iso gun ɗauke da guntu a cikin motar 'yan sanda. Ya sara wa DSP Danjuma ya ce wa Sufeta Ɗanladi, "Sa ga guntun na zo maka da shi, me ka ce a yi masa?" Sa Sufeta Ɗanladi ya ce kayi daidai. Ya juya gun DSP ya ce, "Sa ga guntun." "Haba Sufeta, a kai shi ɗakin abokan aikinsa Duhu da Zuzogaro ko san su ƙara sanin juna," in ji DSP. Zazzogaro da Duhu na ji sa'ad da hayaniya ta yi yawa kusa da ɗakin su. Zazzogaro ya tambayi wani ma'aikaci mai wucewa wanda ya shaida masa Alhaji Guza ne shugaban ƙungiyar KRK aka kawo. Mutane na mamakin wani irin laifi ne ya yi a matsayinsa na shugaban ƙungiya mai ci kuma mai gwamna, amma aka kawo shi nan. Dole laifin da ya yi ya shafi gwamnatin tarayya ne, in ji mutumin, ya kuma wuce yana murna irin tasa. Su Zazzogaro ba su gama juyayen wannan labari sai ga Guntu an shigar da shi ɗakin su. Wani ya ga wani, Zazzogaro da Duhu sun ga Guntu, shi kuma ya gansu. Guntu ya kai zaune ya fashe da kuka yana cewa, "Da na sani kai tuni." Zazzogaro ya dube shi ya ce, "Dama ka bar wannan sallar lami, ka sani komi, ka sani duk wanda ya ci kuɗin riba dole ya ajiye na faɗuwa. To an da dama akan ni kai daban ne, tsammanin ka ci banza ko?" Ana ganin Alhaji Guza ya yi zugum a wani ɗan ɗaki da aka kai shi. DSP Danjuma ya shigo ɗakin da sallama, ya karanta wa Alhaji Guza dalilai da ya sa aka kamo shi. "Gobe za a tuhumce ka a kotu, ka kuma kama bakinka domin abin da ka ce a nan yana iya zama shaidu a kanka a kotu. Yanzu sai ka ba shugaban gidan nan dukan wayoyinka da duk abin da ke cikin aljihunka. Ba a yarda ka yi magana da kowa ba har da lauyanka, sai an ji jawabin alkali," in ji DSP Danjuma. Alhaji Guza yana ganin abubuwa kamar a mafarki, ya ɗimauce, ya kasa cewa komi, sai ya yayin zuciyarsa, "Ashe ba ni bane shugaban ƙungiyar KRK, ba ni bane ke da gwamna a hannuna?" Sai kuma ya ba kansa amsa, "To ya haka ta faru da ni?" Alhaji Guza ya ɗimauta, ganwo ya birkice wa dami. Nan da nan cikin wani sauri mara kimtsi, sarkin bakin gwamna ya je ya shaida gwamna ga kwamishinan 'yan sanda nan a zaure yana magana. Gwamna ya umarci 'yan siyasa da suke tare da su ba shi dama ya ga kwamishina. Mutanen suka fito, kowannensu cikin bacin rai, ko shakka babu labarin abin da ya faru ga shugaban ƙungiyar su ya shigo kunnuwansu. Kwamishina ya shiga cikin ɗakin da gwamna yake ciki zaune ya sara wa gwamna. Gwamna ya taso ya tarbi kwamishina ya ce, "Yallaɓai, me nake ji haka? Wai yanzu yanzu ne ka yaranka suka kama shugaban ƙungiyar mu Alhaji Guza. Haba kwamishina, wannan irin abu haka me yayi zafi? Ai dai ko menene ka ba mu dama mu tattauna kafin wannan tozarta ta cin mana." Yana faɗin haka cikin ɓacin rai, fuskar sa gaskiyar ka excellency, a irin lakabi na girmamawa da shari'a ta yarda a kira gwamna da shi. Amma matsalar ce tun karta ta warware domin ba ta da hanci. Alhaji Guza tsohon mai laifi ne, an daɗe ana biɗarsa ya amsa laifukansa, sai yanzu ne ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba aka same shi. To kuma excellency, ina baka shawara kar ka shiga sha'aninsa.
To wai menene laifukan da ya aikata har aka yi masa wannan kamun kazar kuku, in ji gwamna. Babban laifinsa kashin kai ne, wannan kaɗai ya isa a ɗaure shi rai da rai in har ba a yi masa hukuncin kisa ba, in ji kwamishina. To amma kwamishina, don me ba a shaida min ba kafin a kama shi? Ai sai mu sasanta. Muna cikin wannan uzuri na yayi kuwa haka kwatsam kamar da wata azazza sai kawai na ji an kama shugabanmu. Ba zan ce muna da azazza ba, ina ma aka kai shi kurkuku ba za a faɗa min ba kwamishina? Mai girma gwamna, ai maganar kashin kai azazza ce ga duk wanda ya rasa ransa da iyalansa da 'yan uwansa. To wai ma kwamishina, wa ake tuhuma da kashewa? Gwamna ya tambaya bai kuma saki fuskarsa ba. Sunansa Tanimun Magaji, mutumin Sakki ne, mai girma gwamna, in ji kwamishina. Tanimun Magaji, Tanimu, shi dai wannan Tanimu da zai yi takarar shugabancin karamar hukumar Sakawa ko ba shi bane? An ga gawarsa ne, to kuma shi ma ganin wannan gawa ba a sanar da ni ita ba. Shi ne mai girma gwamna, amma yana nan da ransa bai mutu ba. Kafin hatsari da ya yi an gan shi ya tattauna da Alhaji Guza, wanda tabbas yana ƙoƙarin dawo da shi cikin ku ne, ko kuma shi Tanimu yana so ya shigo cikin ku. Kowane ne dai akwai ƙwaƙƙwaran dalilai da za su sa a tuhumci Alhaji Guza da kitsa kisansa. Tunda wannan fasali yana da fassarar siyasa, ashe dole a ɓoye kuɓutarsa daga wannan hatsari sai an samu shaidu masu yi masa kurari ga rayuwarsa. Alhamdulillahi, yanzu mun tabbata Alhaji Guza ne. Ka ji dalilin da ya sa na ce ka rabu da shi. In ba haka ba za a ce da hannunka cikin yunkurin kashe Tanimu, haka kuwa za ta shafi yunkurinka na komawa wannan gwamnati. Gwamna ya ɗan saki fuska ya ce, haka kam ka faɗi gaskiya, amma dai wannan yaro yana gasa mana aya a hannu, siyasarsa akwai tibilwa a cikinta. Duk da haka kwamishina, ba za ta yiwu haka kawai in ƙyale shugabanmu cikin wannan digiri, ko kai ka sani dole in yi wani abu. Muhimmancin Alhaji Guza a gare mu bai kai na Tanimu ba. Wane ne shi? Dan tsintuwa ne fa, menene asalinsa? Haba kwamishina, ka sasanta mu ga bukatocinmu guda uku. Ka bani Alhaji Guza, kwamishinan shari'a zai tattauna biyan diyya da mutanen da ake da hujja Alhaji Guza ne ya yi sanadiyar mutuwarsu, ko mutum nawa ne aka kashe za mu biya diyyarsu, kuma ina tabbata maka za mu tallafa wa Tanimu ga takararsa, ba lalle sai ya shiga ƙungiyar mu ba, za mu biya shi duk kuɗinsa na yi korin bidar a zaɓe shi. Idan waɗannan alƙawura ba su yi wa Tanimu daidai ba, to ya faɗi nasa, in Allah so za mu daidaita. Ina fata kwamishina za ka tallafa min ka daidaita mu, kuma ka tallafa wa ƙudurina na komawa wannan kujera. Ina fata za ka yi mini wannan. Na yi wa kwamishina tanadin gwiɓi, mota ce mai tashi sama, babu irin ta duk ƙasar nan. Na sawo ta ne domin ranar da za a rantsar da ni mu sauko daga sama cikinta a tsakiyar filin ƙwallo, sa'annan motar da ta tuƙo kanta ta kawo mu dakalin da za a rantsar da ni, mu fito cikinta mu hau dakalin rantsuwa, alƙali ya rantsar da ni. Ka sani dai da na shirya jama'a, ni ne na zamo na farko duk nan ƙasar in yi amfani da irin wannan mota kuma a ƙayataccen bikin mulki. To na sadaukar kai ita saboda muhimmancin ka da matsalata. Akwai kuma gida mai ɗakin kwana huɗu, kuma akwai musamman miliyan 10 na rakiyar wannan alheri. In kuma kwamishina da shawara, wannan ma sai ya faɗi. Zan kira kwamishinan kuɗi in bashi umarni yanzu yanzu domin kwamishina ya san da gaske nake magana ta. Lallai mai girma gwamna, wannan garaɓasa ta isa lasar baki. Na san kuna iya biyan diyya ko mutum nawa ne Alhaji Guza ya yi yunƙurin kashewa, to amma ban yi tsammanin wanda za a biya diyya zai amshi diyyar ba, in ji kwamishina. To me zai hana kwamishina? Ai musulunci ya yarda a amshi diyya, shi ba musulmi ba ne. Na ce idan bai gamsu da tayina ba ya faɗi nasa, sa'annan kuma ina zato kai za ka shawo mana kansa domin zai fi natsuwa da yarda da kai a kanmu. Don haka me zai hana ka amshi diyya? Mai girma gwamna ya faɗa masa cike da mamaki. Na ji maganar ka mai girma gwamna, da yake gobe ne za a kai Alhaji Guza kotu. Ina sa rai Chief Joji kuma kwamishinan shari'a zai fara tun yanzu ya kakkamta takardunsa na beli, sa'annan ya shirya biyan diyya, a kuma tabbata min mai shari'a ya yarda ya saki shari'ar tun kafin a saurare ta. In ba haka ba yana iya kan min da laifin kin gabatar da mai laifi a gabansa bayan na kammala bincike, amma mai shari'a na iya tsayar da shari'ar tun kafin a gabatar da ita. Haka kuma akwai ƙananan 'yan sanda da suka yi hidimar aiwatar da bincike, mai girma gwamna bai ambace su a wannan alheri da ya gutsura mana ba. Mai girma gwamna ya sani kura ba ta fitowa farauta don kusu. Mai girma gwamna, a hanzarta da yin wani abu tun kafin gobe, kada a zo beli gaban alkali, domin kuma a maganar kashin kai babu beli. Idan alkali ya zauna wa wannan shari'a to da wuya bai karkare ta ba. Mai girma gwamna ya sani zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri.
Wannan matsala kwamishinan shari'a zai kula da gefen shari'a, amma kwamishina, ya gobe goben nan da sauri haka za a kai Alhaji Guza gaban alƙali? A yi mana jinkiri har jibi mana, haka za ta ba Chief Joji kuma kwamishinan shari'a a dama ya samu ya kammala takardunsa da tattaunawa da duk wanda ya kamata a kashe magana. Wannan doka ce kuma ka santa, amma idan Chief Joji ya tuna yana da iya tunkari bukatunku bayan an karanta wa mai laifi laifinsa gobe. Alƙali na iya sa wata ɗaya ko fiye da haka domin ya ba lauyoyi dama su shirya kare mai laifi. Don haka kafin zaman farko, Chief Joji da alƙali da zai yi shari'a na iya zaunawa su sasanta. Matsayar da suka cimma ita ce alƙali zai furta a ranar farko da bin bahasi. Wannan ma makama ce dangane da buƙatar ku. To na jiya kwamishina, kuma bisa dukkan alamu wannan buƙata tawa ba za ta samu ba, domin kai ne mai sa ƙara. Idan kuwa ka sa ƙara dole ne alƙali ya saurare ta. Idan kuwa ka ƙi tayi na, to haka na gwada min a zahiri ko baɗi baka tare da ni, in ji gwamna. Mai girma gwamna ya sani doka ce duk shari'a irin wannan da takan fito ne daga sunan kwamishina 'yan sanda, dole shi ne ya kai ta gaban alƙali. Idan har aka gane na yi jinkiri a sa wannan kara, to ni ma na shiga wani hatsarin soku da aiki. Haka za ta jawo min bacin suna da kora ba biyan fensho da gratuity. Duk shekarun da na yi na aikin ɗan sanda na wulaƙanta su, har ɗayan ɗiya za a yi ta misali ni a wannan mummunan hali. Na sani mai girma gwamna ba za ka so ni da haka ba. Kada mai girma gwamna ya manta Tanimu Magaji na da abokai da kuma ƙungiyoyi masu yawa masu zaman kansu. Waɗannan za su iya tara masa arado da ka ko malaman jami'a kaɗai abin a yi shakka ne. To kuma dangane da ko ina tare da ku ko ba ni tare da ku, ba wannan ba ne. Matsala ce ta ɗiban rayuwa da aka yi ta da gangan ba a kan ƙaddara ba. Wannan rayuwa kuwa ta wani fitaccen mutum ce wanda masoyansa akwai manyan mutane masu daraja a faɗin ƙasar nan. Yana da wuya a yi wa wannan matsala cin bulu. Duniya ta ɗinke ta zamo ƙauye guda, kuma yanzu dubu ta san da hatsarin da Alhaji Guza ya kitsa. Mai girma gwamna ya sani, kowa ma yanzu an sani an kama Alhaji Guza, saboda haka dole in gabatar da shi ga shari'a ba da wani jinkiri ba. Shawara ta ga mai girma gwamna ya kwance hannuwansa daga sallabar Alhaji Guza. To na jiya kwamishina, zan kira Chief Joji kuma kwamishinan shari'a, duk abin da muka yi matsaya a kai zan biɗe ka, in ji gwamna ya koma mazauninsa ya zauna. Kwamishina ya sara wa gwamna kuma ya juya ya fita. Da fitarsa ya daga agogonsa ya duba, nan da kusan awa 2 za a yi hira da Tanimu. Wannan ganawa babban al'amari ce ga rayuwa da aikinsa na kwamishina. Sha'awantu na a cikin gida sa'ad da 'yan sanda suka tare babanta suka hana shi shiga gidan. Ta je ta faɗa wa uwarta ga abin da ake ciki, har 'yan sanda sun tafi da baba in ji ta. Ya kamata mu bi sawu domin mu san halin da baba yake ciki kuma mu san inda aka kai shi. Uwarta a cikin wata irin gaggawa ta tashi tsaye ta ɗauko waya tana cewa, to dama na san arina da daɗewa wannan abu ya kamata ya faru ga Alhaji, amma sai yanzu da tsufansa, Allah ya sa ba ya da hannu ga wannan hatsari na Tanimu. Ta sa aka buga wa sakataren ƙungiyar KRK wanda ya shaida mata sun san abin da ake ciki, zai bugo ya shaida mata inda aka kai mijinta da halin da ake ciki. Matar ta ce to, ta faɗa wa Sha'awanatu ba abin da za mu yi sai mu jira sakatare. Sha'awanatu ba ta gwadi alamun ta san abin da ake ciki ba, ta koma ɗakinta ta buɗe akwatin kallo jiran ko akwai labaru dangane da kama babanta. Akwai shi kuwa, har da sa hotonsa na kati. Labarin bai fayyace komi ba sai nunawa sama-sama kamun nasa yana da nasaba da siyasa. An gwadi manyan 'yan siyasar KRK suna ƙoƙarin wanke Alhaji Guza da ƙoƙarin cewa wannan kamu baya rasa nasaba da siyasar adawa da wasu ƙungiyoyin siyasa ke kitsa musu a yunƙurin su na cin jiha, don haka ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. Ganin ƙungiyarsu da jama'ar jihar Badowa sun mayar da gwamnan su mai adalci da ayyuka da farin jini ya ci gaba da mulki a zaɓe mai zuwa. A jawabinsa dangane da wannan kamu, gwamna na cewa wai kama shugabansu ba zai hana musu cin ƙuri'u da babban rinjaye ba, wai babu mutum ɗaya daga ƙungiyoyin 'yan adawa da ke da farin jini kama su. Aiki kuwa ya ce sun yi ta dama kuma za su ci gaba da yin su har bayan zaɓe. Don haka kowa a jihar Badowa ya kwantar da hankalinsa, a kuma tanya mu da addu'a Allah ya ba KRK nasara a dukkan zaɓe tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, in ji gwamna.
Wannan duk Sha'awanatu ta ji kuma ta sani idan aka maka wa babanta tuhumar da ake masa, musamman zancen da ke cikin wayarta, ba makawa laifinsa ya tabbata. Mutumin da ya fi son ka a mace, ai ba tausayin su za a yi ba. Don haka gobe tun da safe za ta ga DSP Danjuma ta ba shi maganar da ta niɗa tsakanin babanta da su Zogaro, in ya so kowa ya huta. A to in kuwa mutum bai iya kamun ɓarawo ba, ai sai ɓarawo ya kama shi. Wannan ba shi ne wanda ya tafi farauta aka farauce shi, ta faru ta ƙare, ba shi kenan ba. Tana wannan tunani sai ga mai gabatarwa a gidan talabijin na jihar Baduwa na cewa nan da minti 10 za mu kawo muku labarin da kowa ke jira, don haka ku kasance a kusa da akwatin kallo don a ga abin da zai faru. Kafin lokacin ga wannan mai gabatarwa na janyewa sai aka ji waƙar Ahmadu Dan Anace yana zuga shago yana cewa itatuwa abincin giwa, aiko ba magani akwai ka da ƙarfi babba kilagun giwa mai bici daji shi ɗai. Wannan Hausa ta yi wa Sha'awanatu tsauri, amma ta san akwai magana cikin magana ne, ba haka kawai mai waƙa ke faɗin itatuwa abincin giwa ba. Ai kowa ya sani giwa itatuwa ne abincinta, sa'annan kuma gashi kilagu mai bici daji. Waɗannan magana ne cikin magana, bayanai na nan ƙunshi cikinsu, ba banza ba ƙuda wulki. Lalle da wata manufa mai gabatarwa ya sa wannan waƙa. Da ina da lokaci da na buga masa na tambayi manufarsa, to amma yanzu bayanin da nake so in ji abinda babana yake ciki ne, ko ma fita da mutuncin mu ni da innata. Tana wannan wasu wasi ne uwarta ta same ta a zaune, ta zauna akan kujera jikinta laƙyas kamar iyar ragga, ta ƙurawa akwatin kallo ido, idanunta sun yi ja kamar wadda ta yi kuka. Sha'anatu ta kau da kai, ba ta son su haɗa ido, ta sani yanzu uwarta na cikin taraddadi. Wannan abu da ya same su ya yi kama da mene? Uwarta da baƙin cikin abin da mijinta ya sata, ita kuwa da baƙin cikin abin da uwarta ta sata. Wannan ba shi bane take ƙoƙarin auren Tanimu domin ta yi wa ɗayanta madogara. Ai duk mutum da ta kasa yin haka kamar uwarta ne, ga ta yanzu tana da na sani. Ana yi mani kallon fitsararriya, amma na gode Allah da keɓewa da namiji, da watakila ina nan ina nawa da na sani. Allah ya raba mu da aikin da na sani. Tunanin Sha'awanatu bai gushe ba sai ga mai gabatarwa ya dawo yana cewa kwana 2 da suka wuce Tanimun Magaji ɗan takarar ƙaramar hukumar Sakkawa ya yi haɗari inda motarsa ta ƙone ƙurmus. An tabbata yana cikin motar sa'ad da aka yi hatsarin, to amma bayan an duba gawar motar, masu binciken hatsari na 'yan sanda sun tabbata mana babu wanda ya mutu a cikinta. To me ya faru da Tanimu? Wannan shine abin da hukumar 'yan sanda ke son su yi mana bayani. Yanzu sai ku biyo ni mu je hedikwatar 'yan sanda ta jiha domin ji da kuma ganin wannan muhimmin bayani dangane da wannan hatsari. Ku biyo mu, mu kuma saurara. Daga nan sai aka gwada kwamishinan 'yan sanda ba mai yi shi kaɗai zaune akan wani tebur wanda aka aza makarhu na 'yan jaridu da dama a bisansa. Kwamishina yana cewa jama'ar jihar Baduwa sannun ku dai. Jama'a in kun tuna kwana 2 da suka wuce wani bawan Allah da ake kira Tanimun Magaji ya yi hatsari a shiyar mararrabar Saki. Wannan hatsari ya ɗauki hankali tunda hatsarin ya samu babban ɗan siyasa ne. Gwamna da shi ma yana kallo a lokacin ya gwatse ne wannan magana. Wasu da ke tare da shi suka shiga gwadon rashin jin daɗin su da maganar. Wannan ai kuwa ne ake masa, in ji wani daga cikinsu. Sai dai maganar su bata dami gwamna ba, wanda hankalinsa na gun akwatin kallo. Kwamishinan 'yan sanda ya ci gaba da yana cewa don haka hukumar 'yan sanda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, nan da nan ta shiga bincike kuma ta gano makircin da aka kulla. Manufa dai shine a kashe Tanimu, to Allah bai nufa ba aka kashe shi ɗin ba. Ga Tanimun nan tare da mu da ransa da lafiyarsa. Kwamishina kuwa ya kyafato wa Tanimu ya zauna kusa da shi. Tanimu ya zauna yana murmushi. Mutanen da ke bayan mai ɗaukar hoto suka taɓa, wasu na shewa suna jin daɗin ganin Tanimu garau gashi lau yana murmushi. Masu kallo a wurare da dama aka yi kuwa ana fito jin daɗin ganin Tanimu ashe bai mutu ba. Garin Baduwa ya ɗau caji, kuwa kamar a wasan ƙwallo. Najeriya ta yi cin da ake jira wa ƙasar Kamaru ko ƙasar Ghana ko ma Argentina. Kwamishina ya dubi Tanimu ya ce, to Tanimu, sai ka yi wa jama'a magana domin mutane su gane kai ne da kanka da rai kake magana ba hoto ba ne, ba duk watan baba, ka kuma faɗa musu yadda ka tsira daga wancan hatsari.
Tanimu ya ƙara aza wani murmushi akan na farko, ya gyara zamansa ya ce, "Jama'a, assalamu alaikum, godiya ga Allah mai rai mai mutuwa, sannun mu dai, kamar yadda kuka ji daga bakin mai girma kwamishinan 'yan sanda, ni ɗin dai ne Tanimun ku da kuka sani ba wani ba. Ina gaida iyayena da magabata da shugaban ƙungiyar KKK da jama'arta da samari maza da mata, ina gaida 'yan sanda da 'yan jarida da ke ta kai da komo don kawo muku labari na. Gaisuwa ga dukkan jama'a na ƙaramin hukumar mu da jiha da kowa da kowa. Lalle na ga tashin hankali sa'ad da na taka birki na ji babu ci, birki hannu baya ji, kuloci bai komawa, giya ta kwaɓe, sa'annan sitari ya kulle, wato bai yi bai jin juyi, mota kuwa sai ƙara gudu take yi har ana jin bugun maleji a maƙurarsa. Wannan hali ya isa ya tada hankalin duk wani kintsatsen direba, da birto kuwa zai yi ta kwatakes ya yi bambarkwai har duk abin da zai ci shi ya ci shi ɗin. To amma Allah ya sa ana da sauran kwana a gaba, ban yi zaman banza a gun abokina Mallam a Haska da ke da kantin gyaran lantarkin mota a shiyar kanikawan ramin kura. Na koyi gyaran mota, sabili da haka ya sa na gane halin da na shiga. Allah ya bani iko na tumanye na faɗa bisa rairayin da Alhaji Kwakwata ya tara saboda aikin gidan mai da yake yi. Wa ya sani ko Allah ne ya sa Alhaji Kwakwata ya tara min rairayi don a wannan rana ya zama wurin tsira a gare ni. Ya yi murmushi kuma ya ci gaba. Ga alama ba a ganni ba sa'ad da na tumanyo na faɗi bisa rairayin, saboda matsalar mota ba ta yi tsamari ba, sai da ta hau titin Mararraba ta ƙetare shi, ta rabki ice, ta kama da wuta. Sa'annan ne mutane suka hankalta motar Tanimu Magaji ta yi hatsari, kuma hankalinsu ya koma a can. A lokacin ni kuma na sulale na koma bayan gini domin ban sani ba ko waɗanda suka kitsa wannan ta'asa na biye da ni su sace ni ko su kashe ni. Da taimakon Allah wani ba'adare ya bani rawaninsa na ɓadda kama har na zamo cikin 'yan kallo motata da ke ci da wuta. Duk na ji muhawarori da mutane ke ta yi, wasu na cewa ina ciki, wasu na cewa a'a motar ta danne ni ne, wasu ba su ma iya kallo sai taraddadi. Daga baya na ga yadda DSP Ɗanjuma ke tafiyar da aikin ceto da kwashe gawar motata a matsayinsa na ɗan sanda, sai na aminta da shi. Ina cikin wannan taraddadi sai na ga motar Sha'awanatu diyar Alhaji Guza, maƙoniciya ce, ba ta sani ba na shige motar ta, da ta shigo na roƙe ta da ta kai ni gidan sakataren ofishina, wadda ashe ita ce matar DSP Ɗanjuma. Kun ji yadda Allah ya tsirar da ni. Sha'awanatu ta ji daɗi, ta gyara zama, ta ce wa uwarta, kin ji ko inna ya kira ni maƙoniciya, ashe dai ban yi kuskure ba, yana so na. To wallahi Tanimu ni ma ina son ka. Ta jawo duka ƙafafuwa biyu ta haɗe su bisa kujera tana ƙawazuccin abin da ta wuji. Uwar ta yi murmushi ba ta yi magana ba, hankalinta na kan akwatin kallo. Haka ita ma Hadiza, domin a lokacin sun taru ɗakin maza suna kallon Tanimu yana jawabi, suna cike da murna. Hadiza na murna yayanta yana da rai, ɗaya waje kuma suna cike da kishi. Ta juya gun uwarta ta ce, kin ji shi ko inna, wai har da kiran wannan shashasha maƙauniciya, wannan maras kamun kai yake kira maƙauniciya kuma a gaban jama'a. Ta yi tsaki, ai wallahi sai ka gwammaci kiɗi da karatu in dai wannan ce maƙaunaciyarka. Cikin ɓacin rai ta tashi za ta fita. Ina zaki? Hadiza ta tsaya cik akan kalamin uwarta, ke zauna don Allah, ai ba a gama bayani ba, ki bari wa ɗan uwanki muguwar fata, kada in ƙara jin wannan kalami daga bakinki, ki so wa ɗan uwanki abin da kika so wa kanki. Ba ita ce nan ta zo mana jaje ganin yadda kika kaɗu tana tausaya mana, ai bai kawo min ita matsayin wanda zai aura ba, balle ki fasara maganar sa kamar yadda kika nufi. To kuma ke san iyakacin waɗanda ke ƙaunar Tanimu, mutum nawa ke ci da sha a wannan garka, kwana da yinin nan suna jiran a kawo gawarsa a yi masa sallah kau da shi. Duk ba maƙaunatansa ba ne, mace nawa muke yini da su a nan gidan masu tausaya mana, duk ba maƙaunatansa ba ne, ba ki da gari ya ɗaukuwa ganinsa da rai. To zauna. Hadiza ta zauna dole, ‘yan uwanta suka ɓoye dariyarsu, sun gane kishi ne take yi, to mutum na kishin yayansa, kai lalle Hadiza na son su tunda har take kishin matan da za su aura, in ji su a zuciya. Kwamishina ya amshi magana ya ce, to alhamdulillahi, yanzu in akwai tambayoyin da za ku yi wa Tanimu ko 'yan sanda muna jiran ku. Mai tambaya ya faɗi sunansa da kuma jarida ko gidan rediyo ko gidan talabijin da sauransu da yake wakilta. Saboda dare ne, tambayoyi guda uku ne kawai kuke da dama ku yi. Ina fata kun kintsa tambayoyinku. 'Yan jarida suka ɗaga hannuwa, kwamishina ya zaɓi ɗaya ya ba shi dama ya yi tambaya.
Ɗan jarida ya ce, "Yallaɓai, sunana Ɗan Dare daga gidan rediyo da talabijin na jiha. Yallaɓai, an kama waɗanda ake tuhuma da aikata wannan ta'asa, kuma wane mataki aka ɗaukar musu?" Kwamishina ya ce, "I, mun kama mutum huɗu, Alhaji Guza da wasu ɓata gari waɗanda kuma muka samu hannunsu a kashin Alhaji Awale. Waɗannan su ne suka yi sharrin da ya kawo hatsarin, kuma yaren Guza ne. Ina nufin Dogaro da Duhu da wani Weshi Guntu, dukkansu yanzu suna hannu. Biyu daga cikinsu sun amsa laifukansu, don haka ne gobe za a kai su gaban alkali kuma a tuhumce su a yunƙurin kashe Tanimu." Kwamishina kuma ya sake gwadin wani ɗan jarida. "Yallaɓai, sunana Mai Akwai Babban Giji, ina wakiltar gidan rediyon Hantsi. Yallaɓai, a gani na wannan tuhuma ce kawai ake yi domin ba a tabbata gaskiyar lamari akan waɗannan bayan Allah ba. Don haka ina fata siyasa ba ta shigo ba a wannan tuhuma, domin kama su da tsare su ya zamo kamar an sa siyasa a cikin lamarin." A ganin ka, Babban Giji, amma ba a ganin jaridar ka ba. To ko dai yaya ne, doka ta ba hukumar 'yan sanda izini su kama mutum kuma su tsare shi bisa tuhuma, sa'annan su kuma gabatar da shi gaban alƙali domin shari'a ta hukunta su. A dukkan al'amari na aikata laifi babu babba babu yaro, kowa doka tana kamawa har da ɗan sanda. Wannan matsala ce ta kashin kai. Jama'a na da haƙƙi su san wanda ya yi kitsa shi, menene dalilinsa, kuma in yana da laifi wani hukunci aka yi masa. Haƙƙi ya rataya akan waɗanda ake tuhuma su wanke kansu daga tuhumar da ake musu a gaban alƙali. Yallaɓai, yanzu dai ni ne Mai Akwai Babban Giji. Yallaɓai, har yanzu dai ni ne Mai Akwai Babban Giji, wakilin rediyo Hantsi. Tanimu, ka yi bayani da ka gwadi Sha'awanatu maƙaunaciyar ka ce, shin kana nufin budurwarka ce kuna tsarance ko kuwa? Kuma menene dangantakar ka da Alhaji Guza, uban Sha'awanatu? To sabbe ne, dangantaka ta da Alhaji Guza irin wadda nake da ce ga duk magabaci, mutunci da girmamawa, amma ban da tozarta da kyama. Dangane da Sha'awanatu kuwa, ba budurwa ta bace balle mu yi tsarance, amma akwai zamantakewa irin ta 'yan makaranta tsakaninmu, saboda dukkanmu mun je jami'a guda. To kuma alheri danƙo ne, Hausawa suka ce baya faɗuwa ƙasa banza. Jama'a yanzu sun ga irin dangantaka ta tsakanin 'yan makaranta guda. Allah ya kawo Sha'awanatu a wurin ba da zaɓi na ba, ban kuma yi tsammani ta zo wurin domin ta san ina wurin ko domin ta taimaka min. Kowa ya sani ana biɗar gawata ne, saboda haka zan ce ta taso za ta je gidanmu ta yi wa iyayena tarzon rashi na. Abinda ake faɗi a shafukan zumunta na yanar gizo yana tayar da hankali da buƙatar tantancewa. Ban kuma san da hannun ubanta wajen wannan aikata a ta'asa ba. Binciken masu bincike ne zai tabbata wanda ke da hannu. Ita ma ba ta sani ba, domin tabbas wani abu da iyaye kan kitsa a madadin 'ya'yansu ba da shawarar ɗiyan ne sukan yi shi ba. Don haka na biɗi taimakonta kuma ta taimaka. Kowace ce, kowane ne, in dai har ya sani, ina sa rai zai taimaka mani. Allah ya saka mata da alheri. Allah ya saka duk waɗanda ke ƙaunata, maza da mata, tsofaffi da yara. Wasu ma ban san, amma mun ji yadda murna ta ɓarke a gari. Wannan babbar alama ce yawan ƙauna da kuke mani, ina godiya. To jama'a, sai mu yi hankuri, inda sauran tambayoyi a yi su a nan gaba. Yanzu ya kamata mu dakata a nan domin na fahimci Tanimu na son komawa gida inda iyayensa da mutanensa. Don haka wannan ganawa nan za ta tsaya. Mun gode da zuwanku, in ji kwamishina Bamaiyi. Mai gabatarwa a talabijin ya naɗe tabarman zaman, alamar ganawar ta ƙare. Buki ya koma Sakki, jama'a ta taru garkar Magaji, maza da mata suna jiran Tanimu, makaɗa, mabusa da 'yan rawar sallama na ƙungiyar KKK an hallara, kowa bisa bakinsa yana faɗin ƙwazon Tanimu. Garka ta juya gun Hadiza ta ce, "To kin jiya wannan bayani nasa, ya ce ne Sha'awanatu budurwarsa ce ko wanda zai aura, ke don Allah mayar da wuƙarki kube." Hadiza ta yi shiru tana lagurar hannayenta tana murmushi, alama ta guda hankalinta ya kwanta. Ga alama kuwa taron mutanen da ke jiran su yi maraba da Tanimu suna nan har sati, taron sai karuwa yake yi. Ganin haka kuwa Garka ta sa aka aza randuna za su yi tuwon karin kumallo, za su yi tuwon shinkafa kaɓaki kaɓaki, miyar guro da taɓakku, ga kuma koko da za a sha shi da mazar ƙwaila, duk don jama'a. An kuwa kai tsakiyar wannan dare ana holewa a garkar Magaji, mutane na jiran zuwan Tanimu. Sakki ta ɓarke da kiɗa da waƙa kamar a ce an yi wa Tanimu sarauta ne.
Har yanzu Sha'awanatu na ji a kunninta maganar da Alhaji Guza ya yi cewa ba shi ba ne ubanta, ga shi bai ma damu da mutuwarta ba, kuma har ya sa a kashe masoyina kuma in ƙyale. Ai an ce kashe makashi kafin makashi ya kashe wajibi ne, to don me zan ƙyale? Ai kuwa in na ƙyale ina cikin masu kashin kai. Ashe malaman sunna ba su ce shiru yarda ba ne, to ba zan yi shiru ba, in ji ta a zuciyarta. Ita ma uwar Sha'awanatu da irin wannan wasuwasi a zuciyarta, tana ji ƙarara a kunnuwanta abin da kwamishinan 'yan sanda ya faɗa da wasu ɓata gari waɗanda kuma muka samu hannunsu a kashin Alhaji Yawale. To in haka ne hasashenta ya kusa tabbata, in ji ta a zuciyarta. Tun da ƙarfe 8 na safe, Sha'awanatu ta jiɗa gidan DSP Ɗanjuma, ta samu gidan da motar 'yan sanda guda bakin garka, 'yan sanda biyu na moba riƙe da bindigoginsu suna jira. Ta shaida suna cikin waɗanda suka kama babanta, ta yi oda, mai gadi ya shaida ta, don haka ya buɗe mata ƙofa. Da shigarta gidan, wani ɗan sandan daga waje ya biyo ta, tana fitowa daga mota akan idonsa, ya kewayo ta, yana dubinta domin ya tabbata ba ta da makami. Ya gamsu, sa'annan ya buga mata kai zuwa cikin gida, yana nufin wai ta shiga. Shi kuma ya ja da baya da baya, ya koma bakin garka har Sha'awanatu ta shiga gidan yana kallon ta. Sha'awanatu ta isa zauri, ta tsinkayi DSP Ɗanjuma da matarsa na karyawa a kan tebur, ta jefa musu gaisuwa. Ina kwanan ku mai gida da uwar gida, kuna karyawa halama fita za ka yi DSP? Zan fita Sha'awanatu, akwai mu da shiga kotu yau, don haka dole in fita da wuri. Za mu haɗu da lauyanmu da kwamishina, mu yi bitar hujjojinmu a gaban lauyanmu. Ai na sa rai kin kwana a sauke, domin kam jiya kun sha biki. A'a, ina nan Baduwa, a nan nake nawa bukin, kuma ka sani dole in halarci kotun nima. Sha'awanatu ta mayar da dubin ta gun Hajiya Halima ta ce, ke baki min tayi ba, ko jira kike in kwata daga hannun mijinki, in ji Sha'awanatu. Kin ma isa ki shigo har cikin gidana ki yi min fashi, ke ɗan sanda ne fa, ina baki shawara ki bari in mijina ya gama kingin sai ki cinye, haka ake yi, in ji Halima. Wace ni? Allah ya kiyaye in cikin gin namiji, amma dai Halima wallahi kin rena ni, in ji Sha'awanatu. Ashe Sha'awanatu baki cikin matan da kan tula mazan su abinci, yana ci suna yi masa gatana, hankalinsa ya kwanta, ya ce ya ƙoshi, sa'annan ne su za su ci nasu, kwanciyar hankalin mazan su shine nasu, in ji DSP Ɗanjuma. Ai waɗannan matan mu ne, in ji Sha'awanatu. DSP ya fashe da dariya da tambaya ya ce, haba don Allah, to ashe in haka ne kina cin kingin namiji, domin ko a tukunyar da kika ɗebo wa mijinki abincin sai da mijin ya ci ya ƙoshi sa'annan ke. Kai ni ban gane maganar ta ba ne. Ta juya magana gun Halima ta ce, kina nufin ba za ki tashi ki ɗebo min nawa saboda kina zaune tare da mijinki? To na ji. Ki yi tarere na da abinki, ai na kusa ramawa, wannan tafiya ba ta da nisa, ni ma kin koya min yadda ake yi, idan na gwada a kanki kada ki koka, in ji Sha'awanatu, kuma ta samu murmushi a fuskarta. To wannan kam, kin gani ɗalibata, ko ina kwana ban mai ba, ina kwana Sha'awanatu, in ji Halima. Sha'awanatu ta amsa mata, kwana lafiya lau Halima, ya kuka ji da ɗawainiya, Allah ya saka muku da alherinsa. Mijinki na zo gani. Amin ƙanwata, to kuma bismillah bari in koma dabi in ɗora mana namu, kafin mu ƙare ruwan sun yi zafi, sai ki same ni can mu ci tare idan kun gama zantawa, in ji Halima wadda ta motsa za ta tashi. Sha'awanatu ta hau teburin cin abinci ta ce, a'a, ai maganar ba mai tsawo ba ce, kuma ko a gabanki ana yin ta. Ta ce wa DSP, yallaɓai, buɗe wayarka ina da saƙon da zan tura maka, kuma idan za ka saurari saƙon, ka sa turin kunne ka saurara kai kaɗai kafin ka yi amfani da shi, labarin sirri ne. DSP Ɗanjuma ya jawo wayarsa, a jima kaɗan ya ce mata ya buɗe, ta turo saƙon. Da saƙon ya cika, DSP ya sa turin kunne ya saurara har ƙarshen sa, idanunsa turu-turu yana kallon Sha'awanatu ya ce, ke wace iri ce Sha'awanatu? Babanki ne fa, wannan shaidun ya gama da ɗaure shi rai da rai, in ma ba a yanke masa hukuncin kisa ba. Na sani DSP, idanun Sha'awanatu cike da galla, ta ci gaba da magana tana cewa, to kuma DSP dangantaka ta da shi ba zai hana ka amfani da hujjar ba, ko za ka fasa ne? DSP Ɗanjuma ya jimƙe wayarsa kamar mai gudun kada a ƙwace masa ita, ya ce, ina in fasa ne, wannan kam ai baya yiwuwa, wannan irin dama ai ba safai takan zo ba.
Kamar ta fashe da kuka, hawayen suka taru a idanun Sha'awanatu ta ce, to ka gani, ni ma a wurina wata dama ce, idan na bar wa kaina wannan shaidu naɗa shi da na yi bai yi amfani ba, don haka idan zai yi amfani to ga nan hannunka, in ji Sha'awanatu. Sa'annan kuma hawayen suka bulbulo mata, ta ɓara da kuka, ta jawo mayaninta ta rufe fuska. Halima ta tashi ta rungumo ta, ta aza ta akan kafaɗarta tana lallashinta tana cewa, yi haƙuri, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarki, soyayyarki ga uba da miji Allah ne mai sakayya, domin kuwa Allah ya ce aikata alheri ga kowa, sakayya hairinta da sharrinta na wurinsa. In Allah ya so kin yi daidai, tabbas ba za ki yi da na sani ba, Allah shi ya san karatun bebe. Sha'awanatu ta tashi zaune kuma ta bar kuka ta ce, wannan shi ma ba sanadin soyayya ce gun Tanimu ba, wani abu ne na daban. Da fata dai haka da na yi zai zamo alheri ga kaina da kuma kowa. Tanimu kuwa da in same shi matsayin miji ko kuwa ina fata na yi abin da shi ne daidai. Da yardar Allah ba za ki da damar haka da kika yi ba, to kuma da wannan shaidu kin karkare mana jewa ɗin zuwa kotu ko shakka babu. DSP Danjuma ya miƙe tsaye, zan tafi kuma Allah ya saka miki da albarka, amma fa ki sani za a biɗe ki ki tsaya shaida. Ya juya ya fita. Bayan sun sha shayi ita ma Halima suka fita tare. Halima za ta je ofis sa'an nan ta je saki. DSP Danjuma ya wuce Ɓaddabami da zuwansa ya ce a kawo masa Zogaro da Duhu da Guntu. Aka kawo su, aka zaunar da su bisa kujeri. DSP Danjuma ya yi alama mai nufin a naɗi maganar su a bidiyo, ya ce duk su saurara. Ya samu su daga wayarsa, faifan da ya naɗa daga wayar Sha'awanatu so uku. Sa'annan ya tambaye su muryar wace a cikin sautin da suka ji. Dukkan su suka tabbata masa muryar Alhaji Guza ce. Yaushe ne aka yi wannan zance? Duhu ya dubi Zazzagaro ya noce kai. Zazzagaro ya sani lalle Duhu zai yi magana in har shi bai yi ba, don haka ya ce shekaran jiya ranar da Tanimu ya yi hatsari amma baya cikin motar, lokacin ne muka kai masa rahoto abin da ya auku, amma ba a ga Tanimu ba a cikin mota. To lokacin ne ya ba da wannan umarni, in ji Zazzagaro. A wani wuri aka yi wannan magana? A cikin gidansa mana, a nan ɗakin da yake ganawa da 'yan siyasa da wasu baƙinsa. Ku nawa ne a ɗakin sa'ad da ya yi wannan magana? Mu uku ne, mai gida da ni da Duhu. To waye naɗi wannan magana? Wannan kan ban sani ba. Duk wanda ya naɗi wannan magana yana kusa yana sauraron mu ne, amma baya tare da mu. Mai yiwuwa 'yan adawar siyasar sa ne suka yi shigar burtu, shi kuwa yana tsammani mutanensa ne suka dasa masa makarho suna tatsar maganganunsu domin su san yadda za su bullo musu a siyasa, tun da tsakaninsu akwai jayayya, ko kuma shi da kansa ya naɗi maganar domin ya samu abin kamuwa ga duk wanda ya hambare masa. Sai fa in ku ne kuka dasa makarhon ko kuma kuka gano shi. Ya ma aka yi kuka samu wannan zance? Ya ba ku yi maganar sauran zantuka da muka yi da shi ba? Ba wanda kuke tuhuma da tsere wannan magana, ku tuna mana, sai fa in kuna kare shi ne, in ji DSP. Na faɗa maka mu uku ne kaɗai a wurin, ba kowa tare da mu. Idan mai gida zai ba mu irin wannan aiki, baya magana da kowa sai mu. To, ku uku ne sa'ad da ya ba ku umarnin kashe Alhaji Yawale da matarsa da ɗansa da mai gadinsa da direbansa. Zazzagaro ya ɗaga kai ya dubi DSP, mamaki zalla a fuskarsa, bakinsa na maimainiya amma ya ƙi ya ce komi. Ya kayi shiru Zazzagaro, ka tuna wani irin ma amfani ne ubangidanka zai iya yi maka yanzu, ƙarfi ne da shi ko iko ko kuɗi. DSP ya sosa masa a kaifar babban farcinsa na hagu, ya yi wa mai naɗiyar magana alamar kada a naɗi maganarsa, ya ce, muna iya tawada maka 'yan golayenka, ba za ka ji daɗi kamar kana saduwa da kyauta ba, amma dai gwamma ɗibar akaifa da wannan, bari mu gwada ka ji, idan baka gamsu ba kuka ne za ka yi har da harguwa, kada ka damu, mu kaɗai ne da ke cikin ɗakin nan za mu ji ka, in ji Sufeta. A'a, dakata, zan yi magana. DSP ya yi alamar a koma ga naɗiyar maganarsu. Zazzagaro ya murɗe fuska, baƙin ciki zalla a fuskarsa, ya ce, ba mu muka kashe ɗansa da direbansa, mun sake komawa mu kashe ɗan, sai ya zamo 'yan sanda na cikin gidan. Daga nan sai kuka yi mai.
Daga nan sai muka bi su, direban gidan Alhaji Yawale ne ya ɗauko shi, muka bi su hedikwatar 'yan sanda da dajin Samra inda suka samu haɗari, motar su ta faɗi ta kama da wuta. Muka duba ko ina ba mu gansu ba, sai muka zaci sun fita motar sun gudu ne. Ba mu san inda suka bi ba, balle mu bi su. Dare ne ba mai fitila a cikinmu. Muka dawo muka cewa Alhaji sun ƙone. Ba mu ƙara jin ɗansa ba. Sai shekaran jiya mai gida ya kira mu ya ce wannan Tanimu shine wancan ɗan Alhaji Yawale, don haka dole mu kashe shi, in ji Zozzogaro. DSP Ɗanjuma ya yi murmushi sai da haƙorinsa suka fito waje ya ce, Zozzogaro ka yi ƙoƙari, sai mun sake dawowa inda wata matsala a mayar da su, kuma kwamishina ya ce a baku bargo da katifa da abinci da wurin kwana masu kyau, in ji DSP Ɗanjuma. Za a yi mana kyawun ragon layya ko? In ji Zozzogaro. A'a, saboda haɗin kai ne da kuka bayar. Ina laifi a sassauta rayuwarku saboda goyon baya da kuka ba kwamishina. Idan har kuka sauƙaƙa abin bincike, sai Allah ya yi muku mafita. Ɗauri ko saki ko rataya, kun dai koma ga Allah ba sauran aikata ta'asa. Wannan shine nufin kwamishina, in ji DSP Ɗanjuma. Da fitowa DSP Ɗanjuma ya ce wa Sufeta Ɗanladi, sai ka shirya ku wuce da su kotu. Tafi da su a motoci biyu daban-daban. Zan ga kwamishina da lauyansa. Daga nan za mu same ku a kotu. DSP Ɗanjuma shi da barista kuma muƙaddashin sufirtanda Tambari Mai Gari suka samu kwamishinan su a ofishinsa. Kwamishina ya ce musu, ina fata barista ka shirya kare mu, amma idan kana buƙatar duk wani ƙarin bayani akan ko menene dangane da wannan shari'a, DSP zai yi maka shi. Yes sir, na shirya wannan shari'a. To madalla, me ka hango mana dangane da shari'ar? A gani na Alhaji Guza baya da mafita domin shaidu a kansa na da ƙarfi. Lauyoyinsa suna da zaɓi biyu, ko su duka wa da su tashi da tsawonsu, ko su yi ƙoƙarin fidda waɗanda ake tuhuma daga zargin kisan kai don su samu ɗaurin shekaru, ko kuma tun da 'yan siyasa ne za su yi ƙoƙarin sasanta magana su biya diya a wuce nan. Na san za su iya ƙarƙare magana idan sun shawo kan mai shari'a. Za mu yi iyayenmu, amma in mai shari'a baya tare da mu, ƙwazonmu sai ya zamo kamar ba a yi ba. Wannan ne damuwata. In dan wannan ne sufurtanda, to kada ka damu, ba za su shawo kan mai shari'a ba, saboda mutum ne wanda ko da can ba a iya sayen sa balle yanzu da yake kusa da a naɗa shi alƙalin alƙalai na ƙasa. Ko bai samu haka ba, ban cire ba za a yi masa alƙalin kotun ƙoli. Ka kuwa san ba zai ɓata lokacinsa da su, musamman na sani zai so ya ji ra'ayina. To ni ne zan ba shi dama ya ɗaure ni, ko shi ne zai ban dama in yi waje da shi? Yi aikinka da kimtsi, ba ka da matsala da mai shari'a. Sa, in haka ne, to bisa dukkan alamu muna da galaba a kansu. Alhaji Guza da yaransa kam ba za su fita haka kurum ba, sai an ɗaure su, a mafi yiwuwa shari'a ta rataye su, in ji Sufurtanda. Allah ya gwada mana ranar sakamako akan waɗannan mayaudara. Yanzu sai ku tasamma kotu. Allah ya ba mu sa'a, sai na ji daga gare ku, in ji kwamishina. DSP Ɗanjuma da Sufeta Tambari Mai Gari suka amsa amin, suka miƙe tsaye suka amshi gaisuwar sai an jima daga kwamishina, wanda ya tashi tsaye ya ba su hannu, su kuma suka ja baya suka sara masa suka fita zuwa kotu. Sauran minti 5 alƙali ya shigo kotu, amma kotu ta cika maƙil, duk an zo sauraron shari'ar Alhaji Guza ne. Magaji da ɗiyansa suna bisa benci guda, Tanimu na zaune a dama ga Magaji, Tanimu da ƙannensa farawa da Hadiza a hagun Hadiza, a hagun Magaji kuwa Umaru ne da matar DSP Ɗanjuma a matsayinta na sakatariyar Tanimu. A bayansu duk jama'a ne na ƙungiyar KKK har da shugabansu. A ɗaya gefen ɗaki bisa benci a gaba Sha'awanatu ce da uwarta, a bayansu wasu 'yan ƙungiyar KRK ne sun yi zugun kowannensu kamar wanda ruwa ya ba shi kashi, wasu har da sakatarinsu sun yi tagumi, abin duk ya ishe su. Haushi ya ƙara rufa musu, domin a lokacin ne aka shigo da Alhaji Guza da Zozzogaro da Duhu da Guntu, kuma aka sa su bayan kantar waɗanda ake tuhuma. Gandurobobi riƙe da bindigogi da wasu 'yan sandan kwantar da tarzoma da yawansu, wasu a waje wasu a cikin kotu, sun tare bakin ƙofar da aka shigo da su Alhaji Guza. Kowannensu, Guza da Zozzogaro da Duhu da Guntu, yana da imkwa a wuyan hannuwansa, duk sun fara fita kamanninsu. Zozzogaro da ya yi baki kuma babban farcinsa yana cikin bandeji.
Akai-akai Hadiza kan saci kallon Sha'awanatu, tana so ta ji a zuciyarta yadda ya kamata Sha'awanatu ta ji, amma saboda kishi ta kasa. In dai har Tanimu ba ɗan uwansu ne na jini ba, kuma shi bai sha nonon inna ba kuwa, ba ta barwa kowa shi. Ta faɗi haka a zuciyarta tana cije da baki alamun jajircewarta. Hankalinta ya tuma zuwa saman dakalin da ke gabansu, inda nan ne kujerar alƙali take. Ashe alƙalin ne zai shigo. ADC ɗinsa ya kawo littafansa ya aza a wurin ya jira zuwan alƙali. Ba a daɗe da tsayar da su Zozzogaro ba, alƙali ya shigo, kowa ya miƙe tsaye don girmamawa alƙali da kotunsa. ADC alƙali ya jawo alƙali kujera. Alƙali ya shiga daidai lokacin da ADC ya tura masa kujera. Alƙali ya zauna, sa'annan kowa ya zauna. Alƙali ya tambayi magatakarda shari'ar da zai fara. Magatakarda ya miƙe tsaye ya ce, "Mai girma mai shari'a, shari'ar mu ta farko a wannan rana tsakanin kwamishinan 'yan sanda ne da Alhaji Goza tare da wasu mutane guda biyar, Zozzogaro da Zamarƙe da Zanzaro da Duhu da Guntu. Kwamishina ya shigar da waɗannan ƙara yana tuhumar su da laifuffuka guda shidda. Na ɗaya, yunƙurin kashe Tanimu Magaji. Na biyu, kashe Alhaji Yawale da matarsa da mai gadin gidansa da direbansa. Na uku, yunƙurin kashe ɗansa mai suna Tanimu. Na huɗu, fasa gidan Alhaji Yawale. Na biyar, satar kuɗi da yawansu ya kai naira miliyan 500 da adadin wasu da yawansu ya fi dalar Amurka 70,000 daga gidan Alhaji Yawale. Na ƙarshe, na shidda, fojari na mallakar gidajen Alhaji Yawale guda uku da kuma mallakar su ɗin. Waɗannan da kwamishina ya 'yan sanda ke ƙara su ne nan a gabanka, mai girma mai shari'a." Magatakarda ya duƙawa alƙali ya aza masa fayil a gabansa, sa'annan ya koma wurinsa ya zauna. Alƙali ya dubi fayil kamar bai taɓa ganinsa ba, da ya gamsu sai ya juya zuwa wajen Alhaji Goza ya ce, "Ko waɗanda ake ƙara sun ji tuhumar da ake musu kuma sun amsa laifukansu?" Alhaji Goza ya ce, "Mun ji, mai girma mai shari'a, amma ba mu amshi laifukan da ake zargin mu da su ba." Alƙali ya ce, "Ko waɗanda ake ƙara suna da lauya? In suna da shi, ya gabatar da kansa." Wani da ke zaune gaban su magatakarda ya miƙe tsaye ya ce, "Mai girma mai shari'a, sunana Barista Kakali Sabon Gida SAN, ni ne lauya mai kare waɗanda ake ƙara. Tare da ni akwai Barista Kande Shekarau da Barista Alasan Falke." Dukansu suka miƙe tsaye da guda-guda kamar yadda aka kira sunayensu, suka duka alƙali cikin girmamawa. Alƙali ya gwadi gamsuwarsa ya ce, "Ko lauyan wanda ake ƙara ya samu kofin wannan ƙara?" Barista Kakali Sabon Gida AN ya sake miƙewa tsaye ya duka ya ce, "Mun samu namu kofin, mai girma mai shari'a." Ya duka sa'annan ya sake komawa ya zauna. Alƙali ya rubuta sunayen lauyoyin, da ya gama ya ce, "Ko mai ƙara na da lauya? In yana da shi, ya gabatar da kansa." Barista Tambari Mai Gari ya miƙe tsaye ya duka ya ce, "Mai girma mai shari'a, sunana Barista SP Tambari Mai Gari, kuma ni sufurtanda ne na 'yan sanda. Tare da ni akwai Barista Mai Lafiya Markus, mu ne lauyoyin mai ƙara." Su ma suka zauna. Alƙali ya ci gaba da rubuta sunayensu, sai ya ɗago kai ya ce, "Lauyan mai ƙara, sai ka yi wa wannan kotu jawabin ƙara da ka shigar." Barista Tambari Mai Gari ya miƙe tsaye ya ce, "Shekaru 19 da suka wuce, da ƙarfe 2 na dare, duk sawu ya ɗauke, wasu mutane suka shiga gidan Alhaji Yawale wanda aka yi wa laƙabi da Mai Gidaje, suka kashe shi kuma suka kashe matarsa da mai gadin gidansa. Wannan duk bai ishe su ba, sai da suka kwashe tsabar kuɗi naira miliyan 500 da wasu kuɗin fiye da dalar Amurka 70,000 waɗanda Alhaji Goza ya ciro daga ajiyarsa a bankinsa don wani kasuwanci, da kuma takardun mallakar dukiyoyi da gwal na matarsa. Daga baya kuma suka bi direban Alhaji Yawale da ɗansa mai suna Tanimu, a lokacin yana ɗan shekara 7, domin su kashe su. A sakamakon haka direban ya mutu, amma ɗan ya shiga ɓoyo gudun kada a kashe shi. Bincike na kuma tuhumar Alhaji Goza da yarensa da kitsa wani kisa da ya shafi wani Tanimun. Mun zo wannan kotu mai adalci, muna roƙon kotu ta yi mana shari'a. Duk wanda ta kama da hannu a wannan kisa, to su ma a yanke musu hukunci daidai da su. Kuɗi da sauran dukiya da suka sata a mayar wa mai haƙƙi abinsa. Duk abin da aka samu na dukiyar Alhaji Yawale, to kotu ta hannunta masu shi. Kotu ta sa masu laifi su biya diyya ga waɗanda suka kula, ciyarwa da muhallantarwa da ilmantarwa ga 'ya'yan Alhaji Yawale idan har ta gamsu sakamakon sa su maraici da kisan iyayensu da gangan da aka yi. Mai girma mai shari'a, Barista Tambari Mai Gari ya gama jawabinsa kuma ya duka ya koma kujerarsa ya zauna.
Alƙali ya kai ga aya a rubutunsa, ya ɗago kai ya dubi lauyan waɗanda ake ƙara ya ce, "Lauyan wanda ake ƙara ya ji jawabin mai ƙara, don haka ka zo ka yi naka jawabi." Lauyan wanda ake ƙara ya miƙe tsaye ya duƙa wa alƙali ya ce, "Mun amsa kiran wannan kotu mai adalci, mai girma mai shari'a, domin mu wanke kanmu daga tuhuma. Duk ƙasar nan ba wanda bai san Alhaji Guza ɗan kasuwa ne da ya tara kuɗinsa tsakani da Allah. Mutum ne mai gaskiya da riƙon amana wanda ba a yi masa adalci ba da danganta shi da kisa da sata har dai a ce fasa gida. Shugaba ne ɗan siyasa da ba makawa, wannan ya jawo masa mahassada da suke yi masa kane-kane a harkokin kasuwanci da siyasa, musamman a wannan jiha. Mutum irinsa dole yana tare da mutane iri-iri, wasu daga cikinsu kan iya amfani da sunansa don fatar su samu galaba ta ƙashin kansu a kansa. Za mu yi ƙoƙari mu gamsar da wannan kotu da hujjoji domin mu gwada Alhaji Guza da yarensa, duk da wasunsu sun aikata laifin da ya sa su zaman waƙafi, to amma ba su da hannu a waɗannan kisa-kisa. Shi ma ya duka wa alƙali ya koma ya zauna. Da alƙali ya kimtsa sai ya ce, kotu ta ba da 7-4, lauyoyi su shirya ba da shaidu da kariya akan hujjoji don sauraron wannan shari'a. In akwai mai ƙorafi ina son in ji shi. Ya duba lauyan wanda ke ƙara ya ɗaga hannunsa, don haka ya ce masa, "Barista Kakale, mu ji ƙorafin." Barista Kakale ya tashi tsaye ya ce, "Kafin dawowarmu, mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bada waɗanda ake ƙara beli saboda matsalar rashin lafiya. Alhaji Guza da Zozogaro dukkan su na gun likita ne a wannan ibtila'i ya cin musu, kuma Alhaji Guza ne shugaban ƙungiyar siyasa ta KRK da yanzu ke tsakiyar yekuwar zaɓe. Ƙungiyarsa na tsananin buƙatarsa." Lauyan mai ƙara ya ji ƙorafin lauyan wanda ake ƙara. "Menene kalaminka a wannan ƙorafi?" in ji alƙali. "Ina da ja akan maganar bada belin waɗanda ake ƙara. Barista ya sani ana tuhumar waɗanda yake wakilta da kisa ne." Lauyan wanda ke ƙara ya duƙawa alƙali sa'an nan ya zauna. Alƙali ya zakuɗo gaba, gwiwoyin hannuwansa a bisa teburinsa, yana jujjuya alƙalaminsa da firistansa ya ce, "Idan kotu ta saurara kuma ta fahimta hujjojin lauyan wanda ake ƙara masu wanke waɗanda ake tuhuma ne, to kotu za ta dubi yiwuwar bayar da waɗannan da ake tuhuma beli. Kafin haka a mayar da waɗanda ake ƙara a kurkuku kuma a dawo wa kotu da su bayan 7-4 don ci gaba da shari'a." Alƙali ya ja makwarkwasinsa ya ƙwalata alamar cewa matsayarsa kenan, kuma ya ce, "Magatakarda, sai ka karanta shari'a ta gaba." Gandurobi uku suka kama da su Alhaji Guza suka tasa su zuwa motar gidan yari wadda suka ajiye daidai bakin ƙofa. 'Yan sanda suka yi mata rata suka sa su a cikin mota da suka hau titi kuma aka sa musu jiniya, ba tsaya ko ina ba sai cikin kurkuku inda suka saukar da su. A lokacin kuma mafi yawan mutane da suka zo sauraron shari'a suka fita, sai bayan wata guda kila su dawo. Da lauyan Guza ya bar kotu bai darje ko ina ba sai a gidan yari inda ya yi magana da Alhaji Guza da yarensa. Daga nan ya wuce gidan gwamnati don ya yi magana da gwamna. "Mai girma gwamna," lauya barista Kakale ya ce, "aikin da ka sani yana da wuyar aiwatarwa bisa dukkan alamu, sai dai don ikon Allah, amma 'yan sanda sun shirya mu wannan ƙara kamar yadda na karance ta kuma na ji daga bakin ɗaya daga waɗanda ake tuhuma, sai alƙali ya rataye su. Na gano Alhaji Guza na da hannu dumu-dumu ga yunƙurin kashe Tanimun Magaji. Ina mamakin yadda ƙungiyar ku ta yi biris da rahoton sirri akan Alhaji Guza har kuka sa shi ya zama shugaban ƙungiya. Ban kuma yi mamakin da kwamishinan shari'a ya sani in kare ƙungiya a madadinsa, domin kuwa shi lauyan gwamnati ne. Gaskiya SAN ba ajin mu guda da shi ba, kwamishina malamin jami'a ne, yana gefen 'yan boko na ƙungiyar mu, ni kuma ka sani daga 'yan bokon kasuwa na fito. Dole mu tafi da shi da Alhaji Guza saboda ya sa kuɗinsa abin da ba kama hannun yaro. Shine yasa muka yi tunanin ana yi masa makirci ne don a karya ƙarfin mu. Mu kuwa ka sani dole mu bijirewa gungun 'yan boko, bai kamata ba kura da shan bugu, biri da amsar kuɗi. To Excellency, matsala dai ita ce yadda za a fidda Alhaji Guza daga wannan bigiri. Na ji DSP ma mai yi ne na farkon da ya bi wannan bincike, yanzu kuma shine kwamishinan 'yan sanda a wannan jiha. Daga baya ne ya miƙa wa DSP Danjuma bincike. Na san dukkansu ba ɗayansu da zai zo maka kotu sai ya tabbata shaidunsa sun tsaya da gindinsu. Da DSP Bamayi da DSP Danjuma dukkansu hatsababbi ne wajen binciken al'amari, yana da wuya a kare su. Ka gani ashe ba Tun yau 'yan sanda ke son hukunta Alhaji Guza ba, yanzu da an damƙe su sa kuwa saki abin da wuya ƙwace nama a bakin kura. Mai girma gwamna na da zaɓi biyu idan kana son fidda jaki daga duma. Na ɗaya, babban shaidu da masu ƙara ke da shi, wanda kuma shaidar su ita ce babba, shine Duhu. Abinda Duhu ya ce ba ƙaramin tasiri zai yi a wannan shari'a ba, domin da shi aka yi ta'asar da suka ce an yi, kuma ga alama zai ba da shaida a kansu. Ko dai an yi wa Duhu alƙawalin sassaucin hukunci, ko kuma dai yana da wata azazza da dogaro ko ma Alhaji Guza. Don haka duk yadda gwamnati za ta yi ta hana shi zuwa kotu shine abin yi idan ana son a ci nasara. Duk yadda za a yi kada ya ba da shaida, in ji SAN Kakale. Haba SAN, in dai ba kashe shi za a yi ba a gidan yari, ta yaya za a hana shi zuwa kotu ya bayar da shaida? Ai ka fi ni sanin irin tsaron da ke tattare da waɗanda aka tuhuma da kashin kai. Haka ne mai girma gwamna, amma wannan shiri kai ma ka san shi, jihar nan kwaf ɗinta a hannunka take, sai yadda ka yi da ita, kuma kai ɗin ɗan siyasa ne, wani dare ne jemage bai gani ba? Ba wuya a same shi da safe ya mutu, kuma likitan da ya duba shi ya zartar da hukuncin mutuwar Allah a kansa. Excellency, ku share min fage, ni kuma in kwato muku Alhaji Guza daga maratayi. Na tabbata masu baka shawara sun fi ni sanin yadda ya kamata a yi da Duhu da duk wani irinsa a wannan shari'a. Zaɓi na biyu, ina ba da shawara mai girma gwamna ka fita sha'anin Alhaji Guza, ka biɗi sulhu a wajen kotu, a biya diya da satar da aka yi. Nawa ne dukan kuɗin? Ai bai kai biliyan 1 ba. To don me mai girma gwamna zai yi kunya saboda kuɗi? Mai girma gwamna ya kashe fiye da haka akan abin da ba na kashin kunya ne ba. Don haka ko yanzu mai girma gwamna na iya kashe fiye da haka. Ga kuɗi ga iko a hannunka, sai haka kawai ka damƙawa wani su, kai kuma fa alama akwai wanda ya fi ka son su ne. Excellency, idan kwana kake yi to ka farga, idan ba Duhu ya canza sheƙa ba to kasada ce da ɓacin suna. Da wuya Alhaji Guza ya kuɓuta daga wannan zargi, musamman da yake zaɓe ya zo gat. To ai SAN, haka na so a yi tun farko, kwamishinan 'yan sanda ne ya kauce ne, in ji gwamna. To ko in haka ne, wannan kukan kurciya ne. In kwamishinan 'yan sanda ba tare da ku, to lalle kullum wannan shari'a ya ƙara tsukewa kenan. CP Bamaiyi ne fa ya fara binciken Alhaji Guza tun farko. CP kuwa mutum ne kaifi guda, ba za a yi kwantar wannan kulli da shi ba, sai dai ku yi fito na fito da shi, a yi ta ɗaukaka ƙara har a kai kotun koli. Amma kowa ya sani CP kafaffe ne, ya fi kulba daɗe kafuwa. Amma idan Alhaji Guza na da muhimmanci ne a gunku, to sai ku kashe kuɗi har na tashin hankali ya ninka abin da za a kashe bayan biyan diyya. To amma duk wannan Alhaji Guza ya kai nan ne, wato yana da wannan martaba a siyasar ku, in ji SAN. Lalle wannan mun samu matsala, sai da muka kawo gat da zaɓe sa'an nan haka za ta same mu. Gashi jibi ita ce ranar ƙarshe ta yi kore da ɗan zaɓen ƙananan hukumomi kenan, yaron nan Tanimu ba shakka yana gaba da mu, in ji gwamna. Yana ta kaɗa ƙafafu, zuciyarsa na amshe ganinsa da hankalinsa baya wurin da yake zaune. Can gwamna ya ji SAN na yi masa maganar tafiya. Firgigi ya ce, SAN, za mu gana a ƙungiya don samun mafita a wannan dambarwa. Tun da an bayar da wata guda kafin a sake shiga kotu, to dole ka ji matsayarmu. Gwamna ya same shi suka yi musafar bankwana, bai saki hannun SAN ba sai da suka kai bakin ƙofar shiga ɗakin da suke ciki, sa'annan suka rabu. Ƙarshen
Tanimun Magaji.
Sashi na 7, mu haɗu a sashi na 8 insha Allah.